Sarkin dawa, sarkin dawa.
Ya ne, ya ne?
Lafiya lau. Ka ci an shigo gari kenan.
Kai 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 kai, wallahi sai yau muka dawo. Ka san fa yau wajen fa kwanan mu 10 fa a daji fa.
Iko Allah, ka je kai ne a hanya yanzu.
Kai, ai dawa ta yi nama.
Allahu akbar.
Ai farautar nan ta zo da abin al'ajabi.
Haka ne?
Farautar nan irin abubuwan, ina irin abin nan mai kahon nan haka kwa ɗaya.
Eh, wannan mai gab gab.
To he da muka taso hi. Ka san fa gudun da muka dinga zubawa fa, mun yi gudu fa ya kai daga nan zuwa Tanagar.
Kai.
Yara, wai yara yanzu sai su dinga kowa sai ya ce dawa zai je, ba kaga ba turare ba tsimi ba komai, kawai yaro he dan na kai ya ce wai shi ma yanzu dawa zai.
Allahu akbar, san ba haka ake ba.
Ai sai a nan ne yara suka tantance yan nagada da yan bani na iya.
Haka yake wannan.
Ai ka san mu ka tauri ne, mu taurta su. Mu tauri gare mu ai gado ne.
Gaskiya ne.
To abinda ina dini na nan ƙasa.
A ƙwarai kuwa, na yaron, eh.
Ai wannan yaron da aka taso wani gwanki. Kawai cikin ganganci ya zare adda ya kunna ma a tsakiyar ka. Kaga gwankin nan da ya wurr kawai sai ka san abinka da aljanu gare. Gaba ɗaya sai ya fesa mar aljanu. Kawai ba dini sai fara jiwa kuriki ta gata, kuriki ta gata a tsakiyar daji ba. Na ce alƙur'an yaron nan ya zare. Kawai na zaro turaren nan nawa na ma fes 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 na feshe shi.
Wani turare kuma?
Eh ma, ai dole he da turaren nan da ake dan irin fesawa yara, irin wanda in sun aljanin nan sun hau kansu.
Shi turaren bai da suna?
Sunan shi gairu sukuni zahara. Ina zaro hi na fesa mahi ga dai na fiye kara 80 na gaje tun agun kakan kakana. Irin wannan turaren kuma gidanmu kawai suke haɗa shi.
To ba wai ba abin da ka taho da shi kuma dawa, sarkin dawa.
Na je wannan farautar ban samo komai ba. Ni ba a lokacin in taƙaice ma, ka san mu dan daɗi muke yin tafa kawai, mu dan dai gado ce. Idan muka je na kama barewa, na kama duk su na dinga raba. Tunda yanzu maganar da nake ma yaron nan dini ba mai dawa ba ne shi da.
Mai dawa ne da.
In mun je area su ba shi yake tarkato yara da makamai ba sai mu.
Ƙwarai ma kuwa.
To amma yanzu da kansa ya ce yanzu tunda ya ga na fesa mata turare ya ware ya gane matsayinsa, sai ya ce to fa shi daga yanzu fa kawai shi fa yanzu ya fa ma bar sarkin dawa, shi ma fa yanzu kawai ba zai ba. Don haka abin da na dan samo kawai ya zomo ne da kaga zan je in kai wa Hanifa ta dan gasa ma.
Allah sarki. Hanifa?
Hanifa.
Ai ko ni ina tunanin Hanifan nan ko an ce ko ta fita ne ko an ɗauke ta ne ko menene dai. Akwai dai alamun dai kawai ba ko ba ta nan ne dai.
Adamu, me kake cewa ne? Hanifa ta fa, Hanifa fa.
Ni ma da ka san maganar duniya, maganar gari, in kana cikin gari duniya gaba ɗaya sai ta zaga.
Kai, ba saurara kai kamata in tsaya yi ba. Hanifa fa.
Bari ni zan karasa dai.
Ni ma ai tsayawa ba. Hanifan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanifar? Inna lillahi.
Sarkin dawa, sarkin dawa, sarkin dawa, ashe abin da ya faru kenan sarkin dawa.
Abin da ya faru kuma?
Eh, akwai da baka san abin da ya faru ba.
A'a. Yanzu nan na taho na haɗu da Adamu, yake ce min wai Hanifa ba ta nan ma ko menene, ni ban san me yake faruwa ba.
Wai kana sanin baka san abin da ya faru ba game da Hanifa?
Kwana nawa? Kwana 10 fa ina daji fa. Sai yau na dawo.
To gaskiya ba ka ji mutuwa ba sarki a wakina ba. Amma yanzu nan naga Abdul yayanta ya shiga gida, ka je zai buga ma duk abin da ya faru da Hanifa.
To kai ka bani ka gaya min me yake faruwa ma.
Ai abun ne abun al'ajabi, ka je dai, ka je dai. Ka je zai gaya ma.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai kun daga min hankali ya isa kawai shikenan, kai yanzu nan kai ma tsitsin kaka. Abdul. A'a, ya naga kana kulle gidan babu kowa ne?
Eh, ba kowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdul, wani abu ne yake faruwa wanda na kasa fahimta me ake nufi. Ka san kwana na 10 fa a daji fa, yau yau ɗin nan na shigo cikin garin nan. Na taho hanya na game da Adamu. Adamu na tambaye shi, ya ce min wai akwai abin da yake faruwa da Hanifa. Na ce masa menene shi abin da yake faruwa da Hanifa? Hankali na ba zai kwanta ba yanda nake son Hanifa ka sani. Ya ce min wai shi ma ba zai sanar da ni ba. Na yin duniya ya sanar da ni, wai yana gaya min ma kamar Hanifa ba ta nan ma ba a ma san inda take ba. Na taho na ƙara haɗuwa da wannan daɗa tambayarsa, ya ce min wai wani wai ban san me yake faruwa ba. Na ce mun bayani.
Na zo shi ma ya ce wai ba zai iya faɗin mummunan abin da ya faru ga Hanifa wai ya tashi ya gaya min ba. To ya yake so hankali na ya kwanta? Dan haka dan Allah, na san da cewar kai ne zaka iya sanar da ni komai. Ka ƙarfafa zuciyarka, ka sanar da ni ko ma wanne irin abu ne. Abokin kuka ba a ɓoye masa mutuwa. Kar ka ɓoye min komai, ka sanar da ni me yake faruwa da Hanifa. Ka ƙarfafa zuciyarka. Abdul, Abdul, Abdul. Abdul, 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 haba Abdul, ai abin da zai sa namiji kamar kai ya dinga zubar da hawaye hakan ai sai ka jawo in yi ma in karaya.
Gaskiya ne.
Saboda ka duba fa, na zo na tara kana kulle gidan nan, ban ga kowa ba. Hankali na a tashi, wa'yancan sun kasa kwantar min da hankali wajen hanyar sanar da ni abin da yake faruwa. Na zo tunani na kai zaka sanar da ni komai, kai din ma na zo na ga kamun shiru, kaga ban ga kowa a gidan ba, baba baya nan, Sani shine babba a gidan nan wanda zai iya sanar da ni komai, shi ma ban gan shi ba. Ina Sani yake?
Sani fa ya haukace.
Sani ya haukace?
Ya haukace. Yanzu in banda tsince-tsince da zanen tasawira ba abin da Sani yake yi.
Wai Sanin?
Sanin.
Inna lillahi.
Yanzu haka ma ni nake dan kula da shi saboda kare ya wani gurin ne da sauransu dai. Ni nake kula da shi.
To amma menene abin da ya jawo Sani yake irin wannan hauka tuburan haka, sannan kuma me ya jawo ya raba Hanifa da gidan nan ma gaba ɗaya?
Bayan tafiyar ka ne cutan Hanifa ya tashi, muka kai ta gurin wani mai magani, ya ce mana nan da kwana 3 ma in ba mata magani ba za ta iya mutuwa.
Hanifar?
Ƙwarai kuwa. To sai manu na kan dutse ya zo garin nan.
Wai kana nufin wannan azzalumin mutumin na sarkin dawa mani na kan dutse?
Ya zo har nan.
Ya shigo garin nan?
Eh, ya ce mana zai mata magani ta warke. Mu kuma tsoron, amma da sharaɗi. Mu kuma muka amsa mai akan in ta warke za a bashi ita. Mu kuma tsoron kar ta mutu muka ce mai mun amince.
Wai kana nufin sharaɗin da ya bayar shine wai idan wai ya bata magani ta warke zai tafi da ita? Kuma kuka yadda?
Haka muka yi da shi, to tsoron kar ta mutu muka amince da shi, kuma nan take ya mata magani ta warke.
Ya tafi da ita.
Ya tafi da mun yi mu bashi dukkan wasu abubuwa da muka mallaka akan kar ya tafi da ita ya bar mana Hanifa. Ya ce shi fa alƙawarin nan da aka yi shi yake so.
Yanzu kana nufin ya ɗauke ta ya tafi da ita kan Babu kuma wanda ya yi ƙoƙarin ya je ya ƙwato ta?
Ya tafi da ita. Sani ya yi ƙoƙarin ya hana shi, ya yi ƙoƙarin ma ya ƙwato ta, shi ne ya haukace, ya haukata shi.
Na lillahi, dama na san hatsabibi ne. Zai iya aikata komai wannan mutumin. Amma duk wannan abun insha Allahu ba za ta gagara ba, saboda ni dai ba zan taɓa hankalina ba zai taɓa kwanciya ba a ce tana can wai kan dutsen nan a gurin wannan azzalumin.
Gashi nan dai ba abin da
Yanzu ina Sanin?
Sani yana can gurin.
Ne yana nan haka?
Ba abin da yake in ba tsince tsincen nan ba.
Shikenan, bari in duba shi Abdul.
Ta.
Na ce Kabiru, Na ce dai ba ga Goje abin da ya faru ba mai dawa.
Abokina. Wa hauka nake hauka a rikirkice na ganya to nan yana tambaya ta me ya faru da Hanifa, shine na tunanin mafi gaya mai a hanya, na ce ka gaya mai a samu matsala.
A'a, ni ba abin da na gaya maka, kawai na dan mai magana a caccakuɗe ne, ka gane?
Yanda ba zai fahimci komai ba.
Yawwa, to shine abin da ya sa man taso na ce bari in ƙaraso da gangare zan gangara.
Ban gaya mai.
Mu je ka ci.
Inna lillahi.
Mu je gindin bishiyar nan ka ci.
To Sani.
Mu je ka ci.
Haka abu ya zama?
Mu je ka ci.
La ilaha illallah.
Yawwa, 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 zagayo, zagayo, zagayo.
Ta.
Zagayo, zagayo, zagayo. Zagayo, zagayo, zagayo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke bi, ke, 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 yawwa. Kana ji na?
Ina jin ka.
Man na kan dutse. Man na kan dutse ya ci mutuncin mu, ya ɗauke ta, ya tafi da ita.
Inna lillahi.
Ya tafi da ita. Ya tafi da ita, bara ka ga. Ya tafi da ita.
Wannan ita ce taswirar?
Wannan taswira ce.
Ita ce taswirar da kake zanawa?
Wannan ita ce taswirar da nake zana, wannan layin da nake nuna ma.
Eh.
Shi zai kai ka hakan wannan dutsen.
Wai, ba dai dutsen Fallau ba dai?
Dutsen Fallau, saboda ni na je na kasa zuwa, amma na san wannan layin da kake amfani da ita.
Eh.
Za ta kai ka har wannan gurin. Kuma na san ba abin da zai same ka.
Babu damuwa.
Yanzu kana ganin gari ne na yayi na damuna. Duk ga hadari ne na ta haɗuwa. Kuma gurin ba gurin kwana, ba gurin kwana akan dutse ne, kuma ruwan sama zai mata mugun duka. Ruwan sama zai cutar da ita.
In dai wannan ita ce taswirar, tabbas haka take yanda ka zana ta. Amma abin da nake so na sanar da kai a yanzu, duk inda take ni kuma sai na je na ɗauko Hanifa, domin na san da cewar Mani na kan dutse hatsabibin azzalumi ne, amma duk zaluncinsa ba shine abin gudu a gare ni ba, domin in har na bari Hanifa ya kashe ta to tamkar ni ya kashe. Na san da cewar duk wannan ruwan da wannan damunar da ake akan ta yake karewa.
Wallahi duk akan take karewa.
Na sani, ni kuma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan yi iya bakin ƙoƙari na har sai na ga na dawo da ita. Haka yake yi, na samu labarinsa ko a farautar da na je.
Shi sa na gaya maka wannan layin idan ka bi shi zai kai ka har kan wannan dutsen.
An gama.
Har kan wannan dutsen, baka ganin abin da ya min ne? Baka ganin yadda ya maida ni?
Amma abin da nake so ka sani, da zarar da mun ɗauko ta, to fa ka sani kai ma daga lokacin ka riga da ka warke, domin in ya kai mata kan dutsen nan mutuwa suke yi a kai, haka su narke su zagwanye duk akan dutsen, ba abin da ya shafe shi. Hatsabibi ne kuma azzalimi ne. Ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, ba zan taɓa bari a cutar da Hanifa ba. Don haka ni zan kama hanya in je, duk da na san da cewar zuwan ba shine haɗarin ba.
Dan Allah ka yi ƙoƙarin da za ka yi, dan Allah dan Annaba a ceto Hanifa.
Insha Allah zan taho da ita.
Ka san da cewar idan ka shiga ta gabas, cikin wannan dutsen, to dole sai ta yamma za ka fito, saboda haɗarurrukan wannan jejin.
eh, eh, Na sani hanyar da zaka shiga ta yamma duk ina da labarin yadda ake shiga dutsen. Hawansa zaka shiga ta gabas, fita kuma dole ka fita ta yamma.
Fita dole ta yamma zaka fita.
Babu matsala.
Ba ɗaukowar ba, na san zaka gangara cikin dajin nan, kuma dajin nan mugun mai haɗari ne. Ɗaukowar ba na jan ka, na san zaka iya, amma dajin nan yana da masifar haɗari wallahi.
Na san dajin shi ke da haɗari. Idan ka shiga ta gabas zaka gangara ta yamma, wannan shine sirrin dutsen. Idan ka gangara ta yamman nan kuma zaka faɗa cikin wannan baƙin dajin. Wannan baƙin dajin kuma a nan ne yake da hatsabibai iri-iri. Kuma sannan ga mace wacce zan taho da ita in har na cimma nasara akan wannan tafiya tawa. To amma duk wannan abin tun da ya riga ya kama, yaƙi ne da ya kama ni, dole sai na yi shi. Don haka zan ɗauko ta, Allah zai tsare ni, Allah zai tsare ta. Kamar yanzu ne insha Allahu zan dawo.
To shi kenan.
Don haka yanzu gida kawai zan je in shirya, a take a yau ɗin nan zan kama hanya in Na yi alƙawarin ni kuma sai na dawo da ita.
Dan Allah ka kula. Ka kula da jejin nan dan Allah ka kula. Hanifa. Hanifa.
Yanda aka yi wannan shine dutsen Fallau. Haƙiƙa a wannan dutsen Hanifa take. Amma bara in yi amfani da taswirar. Wannan hanya ita ce wacce nake kai. A daidai nan gurin, a nan gun Hanifa take. Da sannu sai na ɗauko Hanifa a cikin wannan dutsen. Duk rintsi, duk wahala, duk kuma bala'in da yake kai.
Hakika akwai wanda yake tafa domin ya zo ya ɗauke ki a nan gurin. To na rantse sai na kashe shi, bai isa ya zo nan ya fita da ransa ba. Ke, tashi daga nan ki koma can gurin. Ware mana da wuri. Ana miki magana kina wani jin mutane.
Tujira.
To mu koma ciki.
A'a, na ga maganan ba ta tattaunawa a asibiti ba ne. Ta zo sai na ce mata ta tafi gida, za mu je mu same ta.
To me zai hana ka faɗa min abun da ta faɗa ba sai lalle mun je wajenta ba?
A'a, zuwa ɗin ina ga yafi. Saboda da ta zo ta ban yadda ta gaya min maganan duka ba. Ta dai ce min Hajiya ta gane ta, kuma ta tabbatar mata da cewa babu aure tsakaninka da ita. Ita kuma ta ce in dai har haka ya kasance, to lallai za ta tona asiri domin ba ita kaɗai ta aikata ba, ita da Laila ne.
Shikenan, za mu yi tafi.
Jamilu, ka yi haƙuri. Kowane ɗan adam yana da irin tarihinsa a rayuwarsa. Sannan kuma yana da irin wainan da ya tauya a lokacin ƙuruciyarsa. A wannan rana ba zan ce za ta zo a wannan lokacin ba, kuma ba zan ce ta sanadiyar ka ba ne.
Ina jinki.
Saboda na san za ta tafi min da farin ciki na a lokacin da muke 'yan mata. Mun kasance masu neman duniya ta kowane hali ne. A cikin haka ne wata rana.
Ke duba kuma na ga kaman halamun babu fa.
Ai ni ma na gani, baki ga maintaining nake ba.
Jamila, kin ga can wata tsohuwa an barta ta shigo da jaka?
Kin ga kuma da jaka suka barta ta shigo. Ina ga saboda tsohuwa ce.
Eh, kin san tsoffin nan sun fi sauƙin kai. Yanzu kin san me zai faru? Ki je kusa da ita sai ki takale ta da faɗa, kuna cikin faɗan ni kuma zan zo na amfani da wannan damar sai in zuba mata sarkan a cikin jakanta.
To hakan za a yanzu ki bi ta nan, bari ni na bi ta nan. To, a cin danƙon ma har da su kaza ne?
Da ni kike ne?
Da ke nake yi.
Ke? Tun kafin a yi ƙarama aka yi sauƙi. Ni za ki a rashin kunya? Ki kalli idona?
An yi miki. An yi miki.
Don uwarki.
Wai mene ke
Ba dai uwata ba sai dai uwarki.
Ka ji mu yarinyar nan fa, wani za ta zo ta gaya min magana mara kunya kawai.
Mene yake faruwa?
Har ma akwai abin da kika sani wanda ban sani ba.
Yi haƙuri, mene ya faru? Me ya faru ne wai?
Wani za ta rashin kunya ta zo ta kalli idona ta zage ni ta gaya min magana.
Rabu da ita da Allah.
Haba ke kuma ya zaki haka?
Da Allah rabu da ita, to ki yi haƙuri, zo mu je.
Sai mare ki, ba zan yi hakurin ba.
Ki yi haƙuri Hajiya, yi haƙuri.
Mara kunya kawai.
Dubo mana wancan mana.
Dubo mana wancan mai
Eh. Kai, ka san me? Me da shi kawai.
Bari dai za mu duba wani abu. No, za mu duba wani abu.
Za mu dawo.
Yawwa, sannu.
3,500.
3,500.
Hajiya ki bari kawai zan biya.
A'a, za a yi haka yarinya?
Haba, to me zai yi Hajiya? Ai yi wa kai ne. Mu ma ba mu san yadda tsufar mu za ta kasance ba.
To na gode, Allah ya miki albarka.
Nawa ne kuɗin naka gaba ki? Eh.
9,500.
To, gashi ka cire a nan.
Na gode, Allah ya miki albarka.
Amin ba komai.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Mun gode.
Ba komai. Oga zan iya wucewa?
Ba komai.
Na gode, Allah ya miki albarka. To, na gode.
Hajiya, mun gode.
Ta faɗa min cewa gidanta yana bayan makarantar Baba Didi Alƙahira. Ki samu ki maza maza ki je ki ɗauko.
Kash, ai ni da na ga kin jima ma wallahi na ɗauka kin taho mana da sarƙa.
Tsayawan da na yi ina wayon tambayanta a wani unguwa take ne shi yasa.
To bari na yi sauri na je na karɓo mana sarƙa.
Ki samu ki hanzarta in har fa muka samu sarkan nan ba za mu sake sata ba.
Allah ƙawata, bari na yi sauri.
Wallahi kuwa shi ke.
Hajiya, Hajiya, Hajiya.
Biyo ni kika yi?
Ya ba zan biyo ki ba, kin tafi mini da sarƙa nan.
Wani irin sarkanki?
Inda muka tsaya muka sayi sarƙoƙi, jakan namu ai iri ɗaya ne. Zan saka he na saka a jakan ki, da na koma na gani cewa kin tafi mini da sarƙa na.
Wannan jakanki jakana ne.
Hajiya, me yake faruwa ne?
Bawan Allah, supermarket muka je inda ake sayar da sarƙoƙi. Na sayi sarƙa, jakan nan jakan mu da ni da matan nan iri ɗaya ne. Garin zan saka a cikin jakana sai na manta na jefa shi a cikin jakanta. Na koma gida sai na ga cewa sarƙan nan na manta na saka a cikin jakanta, shi yasa na biyo ta.
Hajiya.
Ko dai kin je min sata ne kika jefa min a ciki?
Mu ga jakan Hajiya.
A duba gashi nan, ga sarkan nan, gashi nan a ciki.
Me ka hannunki cikin jakana?
Gashi nan a ciki, gashi nan a ciki, mantuwa ne ai.
Hajiya, nata ne na wannan.
Ba ni sarƙa na ni kan, ba ni sarƙa na.
To Allah ba ku haƙuri gashi.
Wannan da masifa a kanki zai kare.
Allah ba da haƙuri mama, Allah ba ku haƙuri.
Wannan shine abin da ya faru a lokacin ƙuruciyarmu.
Ƙuruciya ta ɗabi ku kun aikata abin da za ku yi da na sani.
Ina jira daga irin matakin da za ka ɗauka a kanmu da ni da matarka.
Jamila, babu aure na a kanki. Don haka naki mai sauƙi ne.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Me ya faru kuma?
Ina Hajiya take?
Ta faɗa maka cewa ta koma ɗaya ɓangaren.
Yanzu tana ina?
Gaskiya yanzu ta fita, ta ce idan ka dawo na faɗa maka cewa ta je unguwa.
Laila, dama shi ke da Jamila tsoffin barayi ne masu masharanta?
An zo wajen. Dama na san irin wannan ranar za ta zo mini, sai dai ban yi tsammanin ta a yanzu ba.
Laila, kun zalunci mutane da dama, kun yi mutane kirki sharri wanda ake musu kallo a matsayin barayi. Ashe ku ne manyan barayi, ban sani ba.
Me kake ƙoƙarin faɗa min? Ko dai ɓacin rai ya sa Jamila ban kaɗo maka wannan sirrin? Ko da kuwa mun kasance ɓarayi masu yi wa wasu sharri, to kana cikin wa'inda suka fi more dukiyar da muka same ta ta hanyar sata.
Ni kuma?
Ko ka manta cewa ni na haɗa maka kayan auren da ka aure ni? Lokacin da talauci ya buge mu, ni da Jamila muka haɗa maka kuɗin da muka ɗora ka a kan tudun na tsira.
Amarsu ta ango, kuna nan kuna cin amarcin ku.
Ke dai ƙawata bari kawai, abun ba daɗi.
Ban gane ba daɗi ba.
To Jamila, da auren graduate ba aiki ba gara auren lebura ba?
A'a, ba gara wallahi. Shi fa graduate nasibinsa yana da kyau. Ƙaramin dama idan ya samu zaki ga rayuwarsa ta sauya. Amma shi kuma lebura kullum fa yana da yana jiran tsammani.
Da wannan ma dan wannan, amma gaskiya muna shan wahala, saboda kuɗi na ga baki ɗaya sun ƙare. Albashin da kamfani suke biyan shi bayi da yawa. Duk wata 'yar ƙaramar rigima idan ta taso, ni ne nake ciro kuɗina na yi shi.
Haba Laila, a cikin shekara 2 kin kashe naira miliyan 3?
Magana gaskiya zan faɗa miki abin da na daɗe ina ɓoye miki. Jamilu bayi da kuɗi. Ni na bashi kuɗi miliyan 1.5 ya haɗa kayan aure na ya kama mana haya aka hidiman biki.
Tabɗijan, lalle ƙawata, kin yi ƙoƙari. Ke da ake cewa namiji ba ɗan goyo ba?
Shine kika ɗauki zani kika goya shi, ba kya tsoron ya saɓule miki baya?
Gaskiya bana tunanin haka.
To yanzu idan ya miki kishiya fa?
Shi ma ya san halina ai, ba zai ma fara ba.
Shikenan. Allah ya tsare. To yanzu wani taimako kike nema a wajena?
Kin san daman hayar shekara 2 na biya mana. Gashi shekara 2n sun ƙare. An ɗaga mu, gashi ko ba mu da ko sisi.
Amma kuwa kun yi sa'a, shekaran jiyan nan na sayi wani gida. Ba kowa a ciki.
Kai, haba dai don Allah.
Ni yanzu makaranta ta karɓe ni. Ina aji 3, semester na 2. Sannan kuma shaguna na na photocopy a rana suna iya kawo min naira 30,000.
Ai kuwa da na sani ni ma da makarantar na jona kawai muka ci gaba da kasuwanci.
A'a, gwara da kika yi aurenki, ai kowa da ƙaddararsa a rayuwa. Yanzu zan haɗa ki da dillalin da na sayi gida a gurinsa. Sannan kuma zan tura miki naira 500,000 a cikin akaunt ɗinki, sai ku ci gaba da tura rayuwa.
Kai ƙawata, ban san wani irin godiya zan miki ba a rayuwata saboda sadaukarwar da kike min.
Da ke muka tara kuɗin nan fa, kuma da shawaranki muka yi amfani. Yanzu da karuwanci muka shiga, da mutuncinmu ya zube.
Ka ji tarihin kuɗin sata?
To amma ya aka Hajiya bata gane ki ba?
Hajiya ta so gane ni lokacin da na yi ɓarin ciki na na ƙarshe. To yanzu babu wani lamuni da za su yi maka ne zuwa wani ɗan lokaci su kamfani? To kuma kuɗin da yawa fa ko?
Shi shareholder na kamfanin miliyan 10 ya zare daga cikin hannun jarinsa. In ya so bayan wata 6 sai a cire masa sauran miliyan 15 ɗinsa na ciki.
Miliyan 25 fa ka ce?
A'a, ba wai yana nufin miliyan 25 gaba ɗaya ba ne. Ana son daga farko za a bashi naira miliyan 10, in ya so kafin bayan wata 6 sai a cire masa wanda ya rage.
To yanzu idan aka samu miliyan 10 farko, 15 ɗin ƙarshen zai samu?
Ai samun na farkon shine mai wahala. Amma da zarar na zama shareholder a cikin kamfanin, na shiga rigar alfarma. Duk kamfanin da na nemi bashin kuɗi za su bani.
To me zai hana mu sayar da filinmu?
Fili kuma? Ai lokaci ya riga da ya ƙure mana. Abun da ake buƙata a cikin awa 48. Ai ba zai yiwu ba.
To ba za ka roƙi alfarma su baka ko da sati ɗaya ba ne?
A'a, ba zai yiwu ba. Saboda ga masu hannun jari suna jira su zuba jarinsu, na tsare su. Kuma kin ga filin ko da mun sayar ba zai wuce miliyan 1.500 ba.
To mu tambayi Hajiya mana.
Hajiya kuma? Hajiyan da ko maganin ciwon kai ba ta iya sayawa kanta, ballantana miliyan 10.
Arziki fa sirri ne.
Haka kuma talauci a fili yake ai.
To me zai hana ka tambayi Jamila?
A'a Laila, sai da ku ke ki je ki tambaye ta, amma ita ɗin ma bana tunanin za a samu wannan kuɗin a wajenta.
Ba matsala, bari yanzu zan je na shirya zan tambaye ta.
Shikenan, Allah ya taimake mu.
Amin. Ganin yadda kike da babban hannu, shi yasa na tunkare ki da wannan magana.
Laila, gaskiya bani da kuɗi a yanzu, saboda bai jima ba da na sayi gidan da kuke ciki, ke da mijinki. Wannan abu ne na ci gaba. Akwai kuɗi sun kai miliyan 30. Idan zai yiwu, zan saka musu miliyan 25, saboda ya yi daraja a idon shareholders ɗin.
Miliyan 25 ɗin za ki tura masa?
Wannan abu ne na ci gaba. Ina da kadarori, ciki har da gidan da kuke ciki. Sai mu yi gwanjonsu, mu sai da su kafin ƙarshen watan nan. Shi kuma daga baya sai ya biya ni. Sai ki je ki gaya masa, idan ya amince da haka, sai ya zo a yi rubutu, baristan sai ya sa hannu, ni ma nawa baristan ya sa hannu.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, Shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi, ya kar ku musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana. Na so ɗanta yanda ba ya mace wacce ta so shi har cikin raina. Ta ki ta duba yanda ni na ya mata zaman muni da ita ba kuna. Ƙarshe ta sani yin kuka, sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina, ni mene ya uwar mijina, uwar mijina, ko yaushe tana ta tsangwama na. Uwar mijina, har na ji kamar an kashe kaina. Uwar mijina, tunanin da na yi idan na mutu wata ce za ta zo ta aure shi.